السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 19 kenan, 19 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 92, duk da cewa malam ya ja baki har zuwa ta 93, amma a tafsiri mun tsaya ta 92 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Yau kenan za mu fara daga farkon ta 93. Kafin haka wani ya rubuto takarda ya ce ka yi mana bayanin mayar da sallama, ka ce lokacin da mai sallama ya ce da kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wajen ba da ansa zaka ce wa alaikum. Ni kuma na gani a wani wuri cewa kalmar wa alaikum ana mayar da ita ne ga yayin da Bayahude ya yi maka sallama, to shine sai ka ce wa alaikum. Ba haka ba ne, ina jin ka fahimci ba daidai ba, ka fahimci ba daidai ba. Abin da yake daidai shine abin da na faɗa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na zaune wata rana sai wani sahabi ya zo ya sallama, assalamu alaikum. Sai manzon Allah ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ya zauna, sai manzon Allah ce yana da lada 10. Sai kuma wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mutumin ya zauna, sai manzo Allah ce yana da lada 20. Sai kuma wani shigo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai manzo Allah ce wa alaikum. Sai ya zauna, sai manzo Allah ce yana da lada 30. Yace eh manzo Allah na ji da lada 30, amma kuma ka rage mun wajen abin da ka faɗa wa sauran. Wancan ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, wannan ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kuma ka ce wa alaikum. Duk da na fi su yawan lada, amma sun fi ni adadin kalmomi da suka samu na gaisuwa daga wajenka. Kun fahimta? Sai manzo Allah ce to ai baka rage mun abin da ya kamata in ƙara wani abu akai ba. Da haka yayin da na ce wa alaikum, ina nufin daidai abin da ka faɗa mun na kalmomi kai ma su tabbata a gare ka. Amma wancan hadisi wato na wani Bayahude ko munafukai da suke zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai su gayar da shi ba suna nufin sallama ba. Kalmar assalamu alaikum sai su haɗe lam alif ɗin da ke ciki, sai su ce assalamu alaikum, wato da saurin baki suna nufin zagi, wanda lafazin assam yana nufin mutuwa a madadin assalam. Sai manzo Allah ce wa alaika. Kaga wa alaika ma'ana mummunar addu'a da kai mun ta koma kanka, haka manzo Allah ke nufi. Kaga ya sha bamban da wannan. Ina fata mun fahimta. Wannan kuma yake cewa menene hukuncin wanda aka yi masa sallama amma sai yake ansawa, ko dai saboda girman kai ko dan saboda wani dalili? Kai baka yi hasara ba kai da kai sallama. Yayin da kai wa mutum sallama, idan ya amsa kana da lada, yana da lada. Idan yake amsawa, waɗanda suka fi shi daraja da mutunci sun amsa maka, su ne mala'ikun rahama. Dan haka kar ka damu. Akwai wanda za a yi wa gaisuwa assalamu alaikum yake amsawa saboda shi ba dama ne, yana jijji da kai. Akwai kuma wanda za a gaishe shi kila saboda wani bambanci na manufa ko na akida, yana ganin shi bai yarda da imanin ka ba, irin ku in sun yi sallama ba a ansa muku, da haka sai ya ki ansawa. Kaga wannan kuma jahilci ne ke kawo haka, ko ba haka ba? Da haka dai idan ka masa sallama in ya amsa, kai da shi kun yi tarayya cikin lada. In ya ki amsawa kuwa, to wannan shine ya hasara, kai kam baka yi hasara ba, sannan mala'ikun rahama kuma sun amsa maka, kamar yadda hadisi ya nuna. Tambaya ta ƙarshe yake cewa na yadda cewa salatul Ibrahimiyya ko shakka babu shine mafifici cikin salatai, to amma menene laifin ita salatul fati ko dukkan waɗansu salatai da za a yi amfani da su matuƙar a cikinsu akwai kalmomin da ba su ci karo da shari'a ba? Laifin da ke cikin salatul fati, waɗanda suka kawo ta sun ce tafi Qur'ani, ba ma so ɗaya ba har so 6,000. To wannan shine laifin. Sannan laifin da ke cikin salatul fati, waɗanda suke yin ta Suna fifita ta akan salatul Ibrahimiyya. Kako salatul Ibrahimiyya ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata kalma da wani dan adam zai faɗa ta kai tsada ko darajar kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah. Ina fata an fahimta. Wannan shine dalili. Da haka salatul fati biɗa ce, ba salatin annabi ba ne ba. Salatul Ibrahimiyya shine salatin annabi. Duba cikin aya da Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duba dukkan wani tafsiri mai tsari wanda yake tafiya wajen fassara Qur'ani da hadisai. Dauki misali Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya cikin suratul Ahzab. Ibn Kasir yau ya bar duniya shekaru 700 ko 800 ko wani abu makamancin haka. Ba wai na jiya ba ne ko shekaran jiya. Ƙarƙashin wannan aya ya kawo dukkan hadisan da suke magana akan yadda sahabbai duk da iya larabcinsu amma ba su fara yin salati ba sai da suka je suka cewa annabi yaya za mu yi maka salati? Ba wai dan ba sa jin larabci ba, saboda kalmomin da za a yi amfani da su ta fuskar salati kalmomi ne waɗanda suke tauqifiyya. Abinda ake nufi tauqifiyya, dole a ji su daga bakin manzon Allah. Duk iya larabcinka da sarfinka da balagarka ba za ka kirkiro ka tsara waɗansu kalmomi da suka kai tsadar kalmomin da suke bubbugowa daga bakin manzon Allah ba. Saboda haka ga nan gurin sayyidina Abubakar ya iya larabci, Aliyu ya iya larabci, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud duk sun iya larabci, Ka'ab ibn Ujra duk sun iya larabci, amma suka je suka ce mun san yadda ake maka sallama shine assalamu alayka ya rasulullah ko assalamu alaikum ko assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah, amma ya za mu maka salati? Sai manzo Allah ya ce qulu, kaga umarni ne, ga abin da za ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzo Allah ce qulu, ku ce kaza. Na rantse da Allah duk wanda yayi wannan yayi salatin da annabi ya koyar da bakinsa. Na rantse da Allah wallahi duk wanda ya salatul fati bai yi salatin da annabi ya koyar da bakinsa ba. Wanda kuma ya ce yayi shi ma ya rantsi da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati in ya isa. Ya rantsi da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati. Ni na rantsi da Allah manzo Allah bai koyar da salatul fati ba, waɗansu ne suka kirkiro ta suka kago ta. Na rantsi da Allah manzo Allah ya koyar da salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kuma shi mai Ishmawi ya sani, shi mai Izziya ya sani, shi mai Risala ya sani, shi mai Muktasar ya sani. Duk waɗannan ba su san salatul fati ba dan ba su kawo ta ba. Ko da magana sai mu ci gaba kenan. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 92, za mu tashi farkon aya ta 93. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ubangiji ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, dukkan wanda ya kashe mummuni muta'ammidan da ganganci, fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon sa wutar jahannama yana mai dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, bugu da kari Ubangiji ta'ala yayi fushi da shi, wa la'anahu, sannan ya la'ance shi, wa adda lahu azaban azima, kuma Ubangiji yayi masa tanadin azaban azima, azaba wadda take mai girma. Wannan shine sakamako da Ubangiji ta'ala yayi tanadi ga dukkan wanda ya kashe mummuni bisa ganganci. Yana daga cikin kashe mummuni bisa ganganci ka ɗauki abin da yake ka san a al'adance zai yi kisa, ka dake shi da shi ko ka harbe shi da shi ko ka soke shi da shi. Takobi na kisa, idan ka ɗaga ta ka sari mutum da ita ya mutu, wannan kisan ganganci kenan. Haka sanda, idan mutum ya san makasa akwai inda zai daka ta yi kisa. Da haka lokacin da ka ɗauki sanda ka daki mutum da ita a wurin da yake makasa ne ya faɗi ya mutu, sunan ka kayi kisan ganganci. Haka idan ka bi shi da mota da gangan ka kaɗe shi, haka kuma idan ka harba masa bindiga, haka in ka soke shi da ƙaho ko ka soke shi da mashi ko kibiya mai dafi, duk waɗannan al'adance suna yin kisa. Haka kuma idan ka bi shi da mashin ka rugo a guje ka nuface shi da gangan har ka je ka kaɗe shi ya faɗi ya mutu da ganganci, duk sunansa kisan ganganci. Zai iya shiga cikin wannan ma'ana direban da ya ɗauki mota ya cika ta da mutane bayan ya san babu birki, kuma ya rinka gudu gudun da ba za ta sarrafu ba. Lokacin da aka faɗi, idan ya kasance waɗansu sun mutu, ya yi kisan ganganci ne. Dan me yasa bai gyara birkinsa ba? Zai iya shiga cikin wannan ma'ana dukkan direban da ya san motarsa babu ruwan birki irin hydraulic ɗin nan, amma sai direbobi dan mako da rashin son kashe kuɗi sai su jika omo sai su zuba a madadin su sai wannan ruwa na birki din fa ₦130 ko 200 ko 150, sun gwammace gara su kaɗa omo na ₦20 su sa a ciki. Idan kayan magana sai Allah ya kiyaye, sai ya dan faro mota sai taka birki ko babu birki, sai kuma a faɗi sai a ce Allah ne kawo. Wallahi tallahi wannan ganganci ne. Dan al'adance ka san wannan zai iya yin kisa. Mota ba birki za ta iya yin kisa, mashin ba birki take gyarawa da ganganci, ka san zai iya yin kisa. Inda a ce ana aiwatar da shari'ar musulunci, direbobi da ba za su rinka yin wannan abin nan ba. To amma saboda babu wata doka da take kare su, ga yan Road Safety, ga VIO, ga wane ne, ga wane ne, amma dai har yanzu kaga mota babu danja, har yanzu mota ba birki, har yanzu mashin ba birki, babu hon, ba komai. Illa iyaka idan an tsare ka akan hanya, akwai yadda ake a fahimci juna tsakaninka da wanda suka tsare ka, ko da ka kare doka shikenan ba tare da an yi komai ba. Sannan kuma su na ƙasan da suke yi, na saman sun san ana yi kuma sun ki ɗaukan matakin da za a gyara. Da haka ake asarar rayuka masu ɗimbin yawa akan hanyoyinmu da kan titunanmu. Da wuya ka kama wata hanya ka ci kilomita 100 ko 150 ba tare da kaga gawar mota a gefe ba, ba tare da kaga wancan ya buga wancan, wancan ya kaɗe wancan, wancan ya yi karo da wancan, wancan wajen overtaking an niƙe mutane. Yadda ka san rayukan ma ba na mutane ba ne, na kiyashi. Saboda ba manyan mutane ne ake kaɗewa ko suke mutuwa ba, talakawa ne marasa galihu. Shi yasa har yanzu an ki ƙarfafa dokokin. Ga ma'aikatan, abin da kawai suke so a ba su haƙƙi na aiki, a ba su kayan aiki, a ba su horo na aiki, a ba su duk abin da ya kamata su samu dan aiki ya tafi daidai. To amma kuma wannan ya ci tura, shi yasa sai ake asarar rayuka. To amma kai a matsayinka na mummuni ya kamata ka san cewa kisa ɗin nan ga aya ta 93 cikin suratul nisa'i ta yi bayani akai. Ko da doka bata tsaya ta hana ka kai kisa ba, ya kamata ayan nan ta alqur'ani ta hana ka yin kisa. Dan an ce fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, sakamakon mutum wutar jahannama zai dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana wa addalahu azaban azima. Allah yayi fushi da shi, ya la'ance shi, ya kuma tanadan masa azaba wadda take mai girma. Hadisi ya tabbata wanda Imam Ibn Majah ya ruwaito daga Albara ibn Azib, Allah ya kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl mu'minin bighairi haqq. Duniya da abin da ke cikin ta ayi hasara ta gaba ɗaya ya zanto babu, shi yafi sauƙi a wurin Ubangiji sama da kashe mummuni ba tare da ya laifin kisa ba. Mummuni ɗaya, duniya a shafe ta da dukkan ma'adanai da ke cikinta, da masana'antu da kamfanoni da kayan alat, gaba ɗaya ya kasance babu su, ruwan sama ya haɗiɗiye su ko gobarar daji ta zo ta lankwame su, ya fi sauƙi a wurin Ubangiji sama da kashe ran mummuni ba tare da ya laifin kisa ba. Kaga aikin ba ƙarami ba ne ba. Wato musibu da dama da muke samun kanmu a ciki, ko shakka babu faruwar kisa ba kai ba gindi yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da shi. To wannan aya ita ce kenan ta yi magana akan nau'in kisa na biyu. Kisa na farko mun karanta jiya shine kisa bisa kuskure. Wa man qatala wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Kisa na biyu shine wato kisa na ganganci. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Jiya mun yi bayanin cewa wanda ya kashe mutum mummuni bisa ga kuskure ba da niyya ba, abu guda biyu ne a kansa. Abu na farko shine wato ainihin zai yi kafara ta hanyar yantar da bawa mummuni. Idan bai samu wannan ba, yi azumi na wata 2 a jere. In ba wannan abin da ya shafi haƙƙin Allah kenan. Amma abin da ya shafi haƙƙin ƴan uwan wanda aka kashe, to mutum zai biya diya. Amma idan sun ce sun yafe shi kenan, diya ta faɗa kanka. Ko muka yi bayanin cewa idan ƴan uwansa musulmi ne zaka biya diya, idan ƴan uwansa kafirai ne na amana haka dai zaka biya diya a ba su. Amma idan ƴan uwansa kafirai ne waɗanda suke yaƙar mu fa, ba za a biya diya ba, dan kar a ba su abin da yake ya takawwa bihi fi muharabatina, kar a ba su abin da ya takawwa bihi fi muharabatina, za su samu ƙarfin yaƙar mu da shi, da haka ba za a biya musu diya ba. Sai ko muka yi bayanin cewa idan wanda aka kashe din fa, ka kaɗe mutum da mota ya mutu, Bisa kuskure ba da niyya ba, sai ya zanto ba musulmi ba ne ba, kirista ne ko ba yahude, za a biya diya ko ba za a biya diya ba? Muka ce Ibn Kasir yayi maganganu guda nawa? Guda uku. Magana ta farko, za a biya diya daidai da ta musulmi. Magana ta biyu, za a biya rabin diyar musulmi. Magana ta uku, za a biya ɗaya bisa ukun diyar musulmi, sulusun diyar musulmi, ba tare da yayi tarjihi bai ƙyale magana akan haka. Wato inda karatu yake da daɗi shine a abin da na leko daga jiya zuwa yau, sai ga hadisi ƙarara cikin Sunan na Abu Dawud kuma sahihi. Manzo Allah ce dukkan wanda ya kashe wanda yake kafiri na amana, to zai biya diya ta rabin diyar musulmi. Shikenan, kaga wannan hadisi ya riga raba musu. Ba maganan 2 bisa ukun diya ko 1 bisa ukun diya ko daidai wa daidai da diyar musulmi, za a biya mai rabin diyar musulmi. Faɗi kanka gaɗi, hadisi ne ingantacce cikin Sunan na Abu Dawud. Kaga wannan hadisi ya raba mana musu. Ina fata an fahimta. To wannan kisa kenan wanda aka yi shi bisa ga kuskure. To sai kisa wanda yake na ganganci. Allah ya yi maganar sakamakon a lahira. To amma a duniya idan mutum ya kisa na ganganci, menene abin da za a yi masa? Suratul Baqara ta yi bayani tun ba da muka karanta. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم، ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Wannan aya sai ta wajabta kisasi. Duk wanda ya kashe wani da ganganci, hukuncin da ke kansa shine kisasi, wato shi ma sai a kama shi sai a kashe shi. To amma za a kama shi a kashe shi ne yayin da ya kasance dangin wanda aka kashe din sun nemi haka, waɗanda ake kira auliya uddami kenan, yan uwansa magadansa wanda sa iya cin gadansa, ya'ya, kanne, yayye, iyaye ne, kakanni ne, suka nemi cewa lallai muna neman jinin dan uwanmu, sai kotun musulunci ta kama wancan din da ya kisa sai ta kashe shi. Wannan in sun yi ittifaki su duka kenan. Idan ko waɗansu daga cikin su suka ce a'a, mu dai muna ganin a ba mu diya, waɗansu suka ce mu ba mu yarda ba, sai an kashe shi, ba diya muke so ba, to sai ya biya diya tunda sun yi saɓani. Idan a cikin su akwai yaron da bai balaga ba, akwai mara hankali yana cikin fama na hauka, to a nan gurin sauran da suke rayayyu baligai masu hankali su kaɗai ba za su iya sa a yi kisa ba, har sai an jira wancan yaron ya balaga a tambaye shi me zai ra'ayinka, kisa kake da bukatan a yi ko kuma a baku diya. Idan yaron nan shi kaɗai ya ce a'a, diya nake so, to dole sauran su hakura, diya za a biya. Idan ya ce kisa, ya yi ittifaki da sauran kenan. Idan mahaukacin can da ya warke, bayan ya warke ya farga aka ce gafa wanda ya kashe babanku, duk sauran danginka sun yadda aka kashe shi, dama kai kadai ake so ka samu lafiya, gashi ka samu lafiya alhamdulillah, me ra'ayinka? Ya ni na ganin ba sai an kashe shi ba, ba mu diya, to sai a ba su diya. To ce a sai an kashe shi, to sai an kashe. Ina fata an fahimta. Wato a cikin babin tabbatar da kisasi, idza ta'addada awliya'u sahibu dami ko awliya'u dami, adadin su ya zanto ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kullum al'adadul akal yaqdi ala al'adad al-akthar, yan kaɗan ɗinsu su suke da ta cewa ba mafiya yawa ba. Ma'ana inda za su zanto su 100 ne, 99 duk su ce sai an kashe shi, na cikon 100 ya ce a'a, ni ba na son kisa, ni so nake a biya diya, sai a ce to a biya diya din. Kaga wannan ke nuna manufar musulunci shine kashe mutane ko kuma rayar da su? Rayar da su shine manufa ta addinin musulunci. Ko a wannan ma ya kamata mu gane wannan. Wato kenan dai idan mutum ya yi kisa da ganganci, hukuncinsa shine idan yan uwan wanda aka kashe suka ce a kashe shi, sai a kama shi a kashe. Idan ko suka ce a kar a kashe shi, ko su duka ko wani adadi daga cikin su, to kaga sai ya biya diya. Shine faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Wanda duk aka yafe masa wani abu na jinin dan uwansa, to su wanda suka yafe din fattiba'un bil ma'ruf, sai su bi shi a sannu dan ya ba da diya, wa ada'un ilayhi bi ihsan, shi kuma ya bayar da diya ɗin nan ba tare da ya riga ya yi latti ba. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙi ne Allah ya kawo muku, sannan rahama ce daga gare shi. Ina fata an fahimta. Kada dangi su ce tunda sun yafe kisa to ka kawo mana diya yanzu yanzu nan, a su bi shi a hankali. Kada shi kuma ya ga tunda an yafe masa sai yayi taurin bashi wajen biyan diya, shi ma bai kyauta ba. Fattiba'un bil ma'ruf, wannan da dangin ake wanda za a biya diya.
Wa ada'un ilayhi bi ihsan, da mai kisa ake wanda shi kuma zai zo biya diya. Kaga kowanne sai aka umarce shi da abin da ya dace. Fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Wato musulunci mutum yayi laifi ma an ce ai masa ma'rufi, saboda akwai ukuwa ta imani a tsakanin min akhihi shay'un wa man ufiya lahu min akhihi shay'un. To wannan su ne nau'ukan kisa guda biyu. Kisa na uku shine kisa da ake kira shibhul amdi, wanda shi yayi kama da ganganci amma ba ganganci ba ne. Limaman fiqh guda uku duk sun yarda da shi, wato al-Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Malik shi bai yarda cewa ko wani shibhul amdi ba, ko dai al-amdu ko kuma al-khata'u kadai. Yace abin da aya ta nuna kenan, wa man qatala mu'minan khata'an, sai kuma man yaqtala mu'minan muta'ammidan, ba kawo wani abu a tsakiya ba. Wa laysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, ɗaya kenan, walakin ma ta'ammadat qulubukum, bi kenan. Daga al-khata'u sai al-amdu, ba kawo wani abu na uku ba. Ina fata an fahimta. To kaga ko shakka babu wannan istinbat na Imam Malik yana da ƙarfi idan an bi zahirin ayoyin, amma kuma kash akwai hadisi karara da manzon Allah ya nuna akwai shubuhul amdi. Kaga idan hadisi ya zo magana ta riga ta kare. Shine ka yi amfani da makamin da baya kisa, ka daki mutum da shi ba da nufin kisa din ba, makamin baya kisa, kuma ka nuface shi ka dake shi ba da nufin kisa ba a cikin zuciyarka, bisa ga zazzaɓi sai ya mutu. Mari, kaga mari baya kisa, amma ka mari mutum sai ya faɗi ya mutu. Duka da bulala baya kisa, sai ka dake shi, ka zane, ka buge shi da bulala sai ya faɗi ya mutu. To kaga a nan gurin yayi kama da kisa saboda ka nufaci duka, amma ya wato yayi kama da ganganci kenan, yayi kama da kuskure dan a zuciyarka ba kisa ka nufata ba. Ina fata an fahimta. Ha kuma idan ka ɗauki mutum ka jefe shi da wani dutse ko da wata tsakuwa ko ka jefe shi da biro haka, biro baya kisa dan ka jefe mutum da shi, wata tsakuwa karama ba ta kisa dan ka jefe mutum da ita, sai ya faɗi ya mutu. To ga ka'ida wannan shine shibhul amdi. To abin da manzon Allah ya nuna, diya za a biya dangin wanda aka kashe. Ita wannan diya sai ta zanto mughallaza. Idan ya kasance diya ta kuskure ta zanto babu taglizi a cikinta, babu tsanantawa a cikinta, wannan sai ta zanto akwai tsanantawa. Domin diya wadda take ta kuskure kaga zaka biya raƙuma 100 ne. Ina fata an fahimta. Raƙuman nan 100, wato guda 20 zanto jaza'a yan shekara biyar biyar kenan, guda 20 zanto hiqqa yan shekara hurhudu kenan, guda 20 zanto bintu makhad, banatu makhad, guda 20 banatu labun, sannan cikon na biyar wata 20 din ta biyar wanda su ne za su haɗa maka 100 zanto wato Ibnu labun. To kaga waɗannan nau'ika ne na dabbobi wanda kotun musulunci za ta fayyace maka su. Ina fata an fahimta. Wato da abin da ya shafi rabon gado da abin da ya shafi diya, yawanci ni a fahimta ta ta karantarwa kullum nakan bayar da su a jumlace, saboda ba a tantance su a gida. In ana so a zauna lafiya sai an je kotu ta tantance su, alkali ya tantance su. Duk yadda mutum ya fahimci fatawar, kila ya zo ya san rai sai ya ce fatawar malam wani ce, amma idan ka dan bashi sauran baka bashi duka ba, sai ya je kotun musulunci sai ta karasa masa. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai kaga wannan kenan. Amma idan ya kasance shi bola amda ne, sai ya zanto diya ce mughallaza, akwai tsanantawa a cikin ta, domin guda 30 sai su zanto jaza'a yan shekara biyar biyar, guda 30 kuma su zanto hikka yan shekara hurhudu, sai guda 40 su zanto kowace khalifa ce, khalifat fi butuniha auladuha, dukkan su a samu raƙuwa mai ciki ɗai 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 har guda 40. Kaga ya ko wahala. To shine taglizin wahalar da ke ciki, saboda ba kuskure ba ne kaulan wahidan, ba kuma ganganci ba ne. Ya tsara kuskure bai kai ganganci ba. Tunda ya tsara kuskure sai a tsananta wajen diya din, amma tunda bai kai ganganci ba kuma babu kisa, ba za a ce a kashe mutum ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine nau'ika na kisa. Kuma idan kuka lura a cikin kowane hukunci da aka bayar, ko shakka babu akwai adalci cikin shari'ar musulunci. Kuma babban manufa ta tabbatar da waɗannan hukunce-hukunce shine bayar da kariya ga rayuwar bil adama, dan kare kasance kisa yayi yawa a ban kasa. Duk wanda ya san idan ya kisa ko da na kuskure ne, zai zo ya biya diya raƙumi 100, zo ya azumi na wata 2 a jere. To ai ya san abin ba ƙarami ba ne ba. Kowa za ga motarsa lalle lalle akwai birki kan kari, kowa taya ta fara suɗewa zai je canja, musamman ya san yana ɗaukar mutane, ba wanda zai je overload ba kan gado. A ɗorawa mota abin da ya fi ƙarfin capacity ɗinta, tana ɗaukan tan 12 a ɗora mata tan 20 da wani abu, ko tana ɗaukan tan 20 a ɗora mata 30, a ce Allah ya kiyaye. Kaga tayoyi guda huɗu biyar sun fashe, mota ta je ta shiga gidan mutane, Ta rusa, ta kashe mutum har a cikin ɗakinsa. Ko saka babu akwai ganganci. Ana yin overload ya wuce kan gado, sawa'un motocin ɗaukan fasinja ko na abin nan. Kuma babu wata hukumar da take lura cewa wai an wuce adadin da ya kamata mota ta ɗauka. To kaga idan mutum ya san cewa kaddara na kuskure ne, sai ya kasance ya yi haɗarin mota a sakamakon rashin birkinsa, ya san birkin baya da kyau, ya ce Allah ya kiyaye. A sakamakon rashin fitila, fitila ɗaya gare shi da daddare, sai yake haska ta kamar torch light. Wata mota ta taho can gurin tana ganin fitila ɗaya, dan haka bata bashi hannu sosai ba, suka zo suka haɗu. Waye jawo wannan haɗarin? Ma'ana mutanen da suka mutu a nan gurin kai ne ka kashe su ba. Idan mutum 20 ne, sai ka yi azumi 60 60 60 har sau 20. Idan mutum 10 ne, ai ka azumi 60 60 har sau 10. Idan mutum biyar ne, 60 60 har sau 5. Kaga ai ka sa wa motar ka glove sosai ka samu fitila da daddare. Ya kamata mu gane wannan ganganci ne mutanen mu suke da ana sayar da rayuwar mutane. Sai ka tana tafiya cikin dare sai katuwar trailer a gaban ka, babu danja, babu alamar ta, ga bakin hayaki ya turnike. In ba Allah ya kiyaye ka ba sai ka je ka shiga cikin ta. Kaga wannan shine ya kashe ka. Don da ya sa danja zaka hango daga nesa, zaka shiga taitayinka. To dukkan waɗannan ababai ne da mutane sakamakon jahiltar addini yasa suke yin su. In har mutum ya jahilci addini, wallahi ko ba yan Road safety, ba yan VIO da danja da fitila, komai sai ka gyara shi daidai. Ya kasance dukkan fitilunka suna aiki, dukkan birkin ka yana daidai da sigina komai. Inda mutum ya fahimci addini kai, in mutum ya fahimci addini haka ya kamata yi. To amma sai ya kasance mutum ya ɗauka ai tun da babu doka a ƙasa, ai kowa ma ya riga ya zama an yi corruption ɗin kowa, cin hanci. To kai sai kai ƙoƙarin ya zaka tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama, dan kare kasance mutum ya shiga cikin irin wannan hadari. Wannan ayoyin kenan a fikihance kuma a taƙaice. Wani ɓangare da ya shafi aqida a cikin ayar, Ubangiji ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Menene hukuncin wanda ya kashe mummuni da ganganci? Shin kafiri ne shi ko mummuni ne? Shin Allah na karɓan tuban shi ko Allah baya karɓan tubansa? Ina fata mun fahimta. Waɗansu suka ce wanda ya kashe mummuni da ganganci kafiri ne. Menene madogarar ku? Suka ce wannan aya, Allah ce fa jazaohu jahannam, sakamakon sa jahannama, khalidan fiha, zai dawwama cikin ta, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah baya fushi sai da kafirai irin Yahudawa, wa ba'u bi ghadabin ala ghadab, wa ba'u bi ghadabin min Allah wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima. Daga cikin masu irin wannan fatawar har akwai Abdullahi dan Abbas cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka ce wanda ya kashe mummuni da ganganci sai ya zo ya tuba, yayi imani, yayi aiki na gari, yaya me yake ciki? Yana da shiriya? Abdullahi dan Abbas ce wa anna lahul huda, ya zaka ce zai zama shiryayye? Ba shi ba shiriya. Dan ni na ji manzon Allah na cewa yaji'ul qatilu wal maqtulu yawmal qiyamah mu'alliqun bi ra'si sahibihi. Wanda aka kashe shi zai zo ranar tashin kiyama yana riƙe da wanda ya kashe shi har aje gaban Allah. Ya kulu, yana cewa rabbi sal hadha lima qatalani, ya Ubangiji tambaye wannan dan me ya kashe ni. Yace wallahi laqad anzalaha Allahu azza wa jalla ala nabiyyikum thumma ma nasakhaha ba'da ma anzalaha. Yace wannan aya Allah ya saukar da ita akan annabin ku, ba a shafe ta ba bayan an saukar da ita. A fahimtar Abdullahi dan Abbas, wanda ya kashe mummuni da ganganci kafiri ne, kuma babu tuba gare shi. Ina fata an fahimta, shi da waɗansu. Amma sauran mummunai suka ce a'a, wanda ya kashe mummuni da ganganci ba kafiri ba ne, mummuni ne amma mai sabo. Mummuni ne lakinnahu murtakibul kabira, ya zake wa babban laifi amma mummuni ne. Wannan bai kore kasancewar su mummuni ba. Eh, ana yi masa barazana da shiga cikin wuta sakamakon kisa da ganganci, amma akwai yiwuwar Ubangiji ta'ala ya fi masa, tunda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Akwai yiwuwar a sa shi cikin wuta a yi masa azaba gwargwadon laifinsa, sai dai ba zai dawwama a cikin wuta ba, tunda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi yakhruju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min iman. Zai fito daga cikin wuta dukkan mutumin da ya kasance a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani, to ba zai dawwama a cikin ta ba. Ma'ana dai an yi masa barazana da gidan wuta, amma dai zai fito. Sannan idan ya tuba kafin mutuwarsa, ana sa ran Allah ya karɓa. Hujja akan cewa Allah zai karɓa, Ubangiji subhanahu wataala ya lissafo kisa, ya lissafo zina, ya lissafo shirka, ababai guda uku, ya ce bayan sa nagari ba sa yi.
Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. في التي إلا من تاب. Kaga illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Da Allah ce illa man taba, kaga a cikin akwai mai kisa, akwai mai zina, akwai mai shirka, amma Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki aiki na gari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Irin waɗannan Ubangiji na musanya munanan ayyukan su su zama kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Ga kuma hadisi da manzo Allah ya ba da labarin wani mutum wanda ya kashe rayuka ɗaya har guda 99, sai nadama ta kama shi, zo yana son tuba. Sai ya je ya samu wani mutum yana ta ibada a ɗakin bautar, a ɗakin ibadarsa. Yace da shi, yaya na kashe rai ɗari ba ɗaya, hal min tauba, ina da tuba? Yace rai ɗari ba ɗaya, Allah ba zai karɓi tubanka ba ko ka tuba. Yace haka ne? Yace eh. Sai ya kashe shi ya ƙara sanar ɗari da shi. Tunda dai ba za ka karɓi tuba na ba, dan me zan tsaya in ɓata lokaci? Sai ya kashe shi. Kaga ya cika ɗari ke. Daga baya nadama ta sake kama shi, sai je nemo wani malami masani, ya ce na kashe rayuka ɗai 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 har 100, hal li min tauba, shin idan na tuba Allah zai karɓa? Yace wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, yau wa sai shiga tsakaninka da tuba? In dai ka tuba Allah zai karɓa. Yace to ya yadda ya tuba. Yace to abin da nake baka shawara shine garin da kake ciki gari ne na mabarnata, in ka tuba tubanka ba za ta nuna sosai ba, da haka kai hijira zuwa gari kaza, akwai salihan bayi su suka fi yawa a garin, in ka je can sai tubanka ta nuna yadda ya kamata. Yace haka ne? Eh haka. Sai ya tuba, sai ya shirya ya bar wannan gari don yin hijira zuwa ga wancan gari. Akan hanya ya je kan iyaka boda tsakanin wannan ƙasar da wancan, sai ya faɗi ya mutu. Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai mala'ikun rahama suka zo suka ce namu ne dan ya tuba. Mala'ikun azaba suka ce namu ne, ya kashe rai 100. Suna jayayya tsakaninsu da juna, sai Allah ya turo wani mala'ika dan ya yi musu alkali a tsakaninsu. Gagawar mutumin a kwance, da wannan mala'ikan ya sauka sai ya ce ko auna faɗin jikinsa ku gani, tunda a daidai kan iyaka ne ya faɗi ya mutu, a ina ɓangaren jikinsa ya fi yawa, a ƙasar da ya bari ta saɓo ko a ƙasar da zai je mata ta ayyukan alkhairi da mutane na gari? Da mala'iku suka tashi aunawa a gani, ko da taf ne ko da zira'i ne, Allah ne kaɗai ya sani, manzo Allah bai mana bayanin da bai aka auna ba. Sai Ubangiji ta'ala ya yi wahayi ga ƙasar da ya bari din cewa ta tsuke, ya yi wahayi ga waccan ƙasar da zai je gare ta cewa ta ƙara faɗi. Sai ya kasance yawan sashin jikinsa ya fi yawa a waccan ƙasar, ɓangaren waccan ƙasa ta mutanen kirki. Sai mala'ikun rahama suka ɗauki ransa, shikenan sai aljanna. To kaga dukkan waɗannan suna nuna mana cewa kenan duk yadda mutum ya yi kisan kai ɗin, idan ya tuba Allah zai karɓa. Babban abin da ake so tuba tawbatan nasuha. Amma wannan aya tana magana ne akan razani da firgici dan mutum ya daina, kamar yadda wajen aikin haji aka ce wa man kafara, aka yi shiru. Wa man kafara ana nufin wanda bai je aikin haji ba, amma sai aka ce wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Malamai suka ce sai aka yi itlaqin sa, ba ce ba wa man kafara billahi, ba ce ba wa man kafara bil imani, ba ce wa man kafara bima anzala Allah, a'a, wa man kafara sai aka yi shiru. Wannan razan zuwa ne da firgita zuwa to lalle in kana da kuɗi ya kamata ka je aikin haji, in ba haka ba dai Allah ce wa man kafara. Ina fata an fahimta. Amma ba dan mutum ya zama kafiri ba, amma akwai firgici da razani mai yawan gaske. To kamar haka ne nan gurin fa jaza'u jahannamu khalidan fiha, saboda firgici da razani mai yawan gaske. Kuma gashi aya ta suratul baqara ta nuna ai dan uwansa ne, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, kaga akwai ukuwa ta imani. Sannan Allah ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, ga su almu'minan gashi kuma iqtatalu, amma tare da haka ba ƙwace musu sunan imani ba. Sannan aka ce innamal mu'minuna ikhwa, ba ƙwace musu sunan imani ba. Dan haka dai ayar tana da razani da firgici ga wanda ya kisa bisa ganganci, cewa lalle wato ainihin an yi tanadin jahannama dan shi, sai fa in Allah ya arzuta shi da tuba tawbatan nasuha, yayi nadama, yayi kukan zuci dangane da abin da ya wuce baya, to shine abin da zai iya kautar da shi daga shiga cikin wancan azaba. Allah ya tsare. Sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, idan har kuka yi tafiya a cikin ƙasa, tafiya ta yaƙi, tafiya ta jihadi, fatabayyanu, to ku rinka bincike game da mutanen da kuka haɗu da su. Ba dukan wanda kuka haɗu da shi wanda ba ɗan garin ku ba ne zai zama kafiri. Ya iya zantowa kafirin ne, ya iya zantowa musulmi ne ya musulunta. Idan kuka ce ba za ku yi bincike ba, ƙarshe za ku iya farma waɗanda sun shiga musulunci amma sai ku kashe su. Wannan shine fatabayyanu. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama, kada ku ce wa dukkan wanda ya muku sallama lasta mu'minan, kai ba mummuni ba ne. Tabtaguna aradal hayatid dunya, kadai dan kuna son wata kawa ta rayuwar duniya, wani kayan alatu na rayuwar duniya. Fa inda Allah maghanimu kathira, Ubangiji subhanahu wata'ala a wurinsa ne dukkan wata ganima mai yawa take, dukkan wata riba mai yawa, riba ta duniya da riba ta lahira duk a hannun Allah take, shi yake bayar da ita ga wanda ya so. Ba kun za ku ƙoƙarin tabbatar wa kanku ganima ta hanyar da bata dace ba, sai ta hanyar da Allah madaukakin sarki ya tsara ku ci ganima. Kazalika kuntum min qablu, yo ai da ku din ma haka kuka kasance, ba mummunai ba sai kuka zama mummunai, ba musulmai ba sai kuka zama musulmai. Famanna Allahu alaikum, Allah ya muku ni'ima da baiwa ta musulunci, da haka fa tabayyanu, ku rinka bincike. Ba wai kowane mutum kawai za ku ɗauka kafiri ba ne kawai dan kun ga ba dan garin ku ba ne ko dan ba dan kabilar ku ba ne ba. A'a, ba wai kowane mutum zai zo ce assalamu alaikum kuma sai ku ce wai mu ba mu yarda da imaninsa ba, wai ku ce lasta mu'minan, wannan ba daidai ba ne ba. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Ubangiji ta'ala ya kasance khabiran mai ba da labari bima ta'malun, dangane da abin da wato ainihin kuke aikatawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce wani mutum ne ya kasance yana kiwon dabbobinsa a daji a wani sashi inda ba ƙasa ce ta musulmai ba, ko kuma yayi nesa da ƙasar da musulmai take. Sai wani adadi na sahabbai suka gamu da shi, gamuwa da shi ke da wuya, yana ganin su sai ce assalamu alaikum, sai suka ce ƙarya ne, sallama ce ta bogi, wai dan mu ƙyale shi, kafiri ne. Sai suka far masa, suka kashe shi, suka ribace tumakinsa a matsayin ganima. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Mutumin yana assalamu alaikum, suna a'a mu ba mu yadda ba. To kaga ko shakka babu wannan na nuna hadarin musulmi yayi maka sallama ka ɗauka cewa ba musulmi ba ne, kawai ka kafirta shi da ganganci, kamar yadda waɗansu daga cikin yan uwa suke yi. Kai kana ganin kana da wata fahimta cikin addini, sai ka ɗauka duk wanda ba wannan fahimta yake da ita ba shi kafiri ne. Wannan ganganci ne cikin addini. Ya kamata idan zaka kafirta mutum ka kafirta shi da hujja. Dukkan mutumin da imanin sa ya tabbata ta fuskar yaqini, baka tabbatar masa da kafirci kuma sai ta fuskar yaqini dan uwansa, domin al-yaqinu la yazalu bi shakk. Ba yanda za a yi ka kawo shakka dan ta kori yaqini. Wani ya furta kalmar shahada, kaga bisa yaqini musulmi ne. Wani yana kamsu salawati, bisa yaqini musulmi ne. Har wani ya zo ce kawai kai kafiri ne, to ya kamata ya samu yaqinin da ya kori wancan yaqinin farko. Amma in tunani ne yake, tsammani ne yake, zato ne yake yi, to ai da zato ba za ka kafirta musulmi dan uwanka ba. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan, kada ku zo wani mutum ya yi muku sallama ku zo ku ce kai ba mummuni ba ne ba. Wannan ba daidai ba ne, ganganci ne. Har ma akwai ɗaya daga cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallam a wurin yaƙi ne, wani kafiri yana ɗaya daga cikin kafiran da a farkon yaƙi yana cikin kafirai, har ma ya yaƙi waɗansu musulmai, har ya ji wa waɗansu ciwo, ya yi wa waɗansu lahani. Daga baya sai furta kalmar shahada. Daidai lokacin da wani sahabi ya biyo shi zai soke shi, kuma yana kalmar shahada. Yace shi bai yadda wannan kalmar shahadar ya faɗa ne dan ta zai masa garkuwa, sai ya ƙara sashi sai da ya kashe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ka kashe shi? Yace ai ga abin da ya a farkon yaƙi. Manzon Allah ya ce ya zaka da kalmar shahadarsa? Yace manzon Allah ga abin da ya ce, a'a ya zaka da kalmar shahadarsa? Yace dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada sai ka ɗauki makami ka je ka kashe shi, ko da da farko musulmi ne, to ka zama kai a matsayinsa da kafin ya zo wajen, kafin ya faɗi kalmar.
Shi kuma ya zama a matsayin ka da kafin ka kashe. Ma'ana sai aka canja. Ma'ana da farko kafiri ne, yanzu kuma ya furta kalmar shahada, da ka kashe shi kana matsayin da yake da kafin ya furta kalmar, shi kuma yana matsayin da kake da kafin ka kashe shi. Kai kuma kafin ka kashe shi kai menene? Musulmi mummuni. Haka manzo Allah ya fito da ita fili ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kamata mu kiyaye bakin mu. Akwai wanda koya ka saba masa a fahimtar addini, a kafiri ne. Ka saba masa fahimtar addini, kafiri ne. Aqida ma ta salaf shine wato sukan ambaci laifi a matsayin laifi, amma ba sa jingina shi kai tsaye zuwa ga wane to ayyana sunan mutum. Abu kaza kafirci, abu kaza shirka ne, saboda aya ta Qur'ani ta nuna kafircin ne ko hadisi ya nuna kafircin ne ko shirka ne. Amma wane kafiri ne, wane mushriki ne, salaf ba sa yin haka. Sai dai za su faɗi laifin. Idan wani ya ce kun kafirta, sai ce kawo inda muka kira sunanka, mun ambaci laifi mun ce kaza ne, shi kuma laifin gashi Qur'ani ne ya sa masa suna kafirci ko hadisi ya sa masa suna shirka. Saboda akwai bambanci tsakanin bayar da hukunci ga ayyuka da kuma bayar da hukunci ga ɗaiɗaikun mutane, zartar da shi ga sauran ɗaiɗaikun mutane. Dan kafin in zartar maka da kafirci ko da kai kafirci, har sai na tabbatar cewa na gamsar da kai da dalilai kan cewa abin da kai kafirci ne, sannan kuma na gamsu cewa yanzu ka zaɓi ka yi shi kana mai sanin kafirci ne, to ka zama kafiri kenan. Amma abin da ka yi shi tsammanin ka mun imani ne kuma sai ya zama kafirci, kai baka zama kafiri ba, duk da cewa abin karan kansa kafirci ne. Ina fata an fahimta. Waɗannan ababai suna nan da yawa a cikin sunna, suna nan da yawa a cikin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Sai Allah ce
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ce la yastawi alqa'iduna min almu'minin, waɗanda ke zaune a gida cikin mummunai, ghayra uli darari, ba waɗanda suke ma'abuta larura ba ko uzuri ba, ba la yastawi, ba za su yi daidai wa daida ba, wal mujahiduna fi sabilillah, da masu jihadi dan yada kalmar Allah. Duk wanda ya zauna a gida baya daidai da wanda ya fita fagen fama yayin yaki, matsayin su ba ɗaya ba ne a wajen Allah. An gane ko? Al mujahiduna wal mujahiduna fi sabilillah ba su yin daidai da masu yin jihadi fi sabilillah dan yada kalmar Allah, bi amwalihim wa anfusihim, wato da dukiyoyinsu da kuma kawunansu. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim, Ubangiji ya fifita masu jihadi da dukiyarsu da kawunansu, alal qa'idina, akan waɗanda ke zaune zaman gida, daraja da daraja mai yawa. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, sai dai kowanne an masa alƙawarin aljanna. Matukar mutum ya yi imani, ya yi aiki na gari, yana da alƙawarin aljanna. Amma wanda ya fi fifiko shine wanda ya jihadi, yana da ɗoriya ta fifiko akan wanda bai yi jihadi ba. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke nuna falalan yin jihadi don yaɗa kalmar Allah. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke nuna in mutum bai fita yaƙi ba, yana nan a matsayinsa na mummuni, ba za ka ce ya kafirta ba. Rashin fita yaƙin nan zai iya ɗaukan salo daban-daban. Idan shugaba ya kiraye shi ya kururuwar a tafi sai ya ƙi tafiya, to kaga wannan kabira ce min al-kaba'ir. Amma idan adadin masu jihadi zai isa su je su lallasa waɗanda za a yaƙa, saboda haka shi sai ya zauna ba sai ya fita ba don yana ganin adadin ya wadatar, kaga ai ba ya da laifi a wajen Allah, sai dai ya rasa falala din ta fita. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kullan ɗin nan yana nufin al-qa'idin da al-mujahidin, shine kullan domin tanwin al-iwad ne. Wa'ada Allahu al-husna, kowanne Allah ya masa alƙawalin wato ainihin aljanna, dan ita ce al-husna, lillazina ahsanu al-husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Da Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, sukan ce ana kaddara ha'ud damiri Wa kullan wa'adahu Allahu al-husna, ma'ana sai aka shafi ha'ud damiri din. Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Ubangiji ta'ala ya fifita masu jihadi bisa ga masu zaman gida ta fuskar mai ajran azima, lada mai girma, darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, darajoji Ubangiji ta'ala ya tanadi, wa maghfira, sannan kuma da gafara ta musamman, wa rahma, da kuma jin kai. Shine darajatin minhu wa rahmatan wa rahma wa maghfiratan wa rahma, wa kana Allahu ghafurur rahima. Ubangiji ta'ala ya kasance ghafuran, mai gafara, sannan kuma rahiman, wato ainihin mai jin kai. Hadisi ya tabbata daga Zaid ibn Sabit, Allah ya kare da a gare shi, ya ce farkon lokacin da aka saukar da wannan aya, an saukar ta da kamar haka: la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Kun fahimta ko? La yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Haka aka saukar da ayar a karan fari. To kaga ayar tana nufin masu zaman gida da masu jihadi ba za su yi daidai wa daidai ba. Abdullahi bin Ummu Maktum shi ko makaho ne, ba ya iya zuwa yaki. Sai aka ce waɗanda suke zaune a gida ba za su yi daidai da masu zuwa yaki ba. To kuma gashi shi rashin zuwa yaƙin sa ba wai ragwanci ba ne, ba tsoron mutuwa ba ne, menene uzuri ne na makantaka, na makanta da yake fama da ita, tunda ba ya da ido. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ya manzon Allah, law astati'ul jihad la jahadtu, inda a ce ina da ikon in tafi yaki, wallahi da sai na fita ko dan wannan aya. Faɗin wannan magana ke da wuya, Zaid bin Sabit ya ce muna tare da manzon Allah, kafar manzon Allah na kan kafata, kawai sai na ji jikin manzon Allah yana nauyi, alamar ana saukar masa wahayi kenan. Dan Allah ce inna sanulqi alayka qawlan, lokacin da ake saukar masa wahayi jikinsa ƙara nauyi yake, ya ce sai da na ji tsoron kila ma zai karya mun kashin kafata. Can gurin kuma sai jikinsa ya koma yana rage nauyin, yana rage nauyin, har ya koma yadda yake da. Sai na ji manzon Allah ya karanta wannan ayar: la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli darari. Sai aka kawo kalmar ghayra uli darari, amma banda fa waɗanda suke masu uzuri, mazauna gida din banda masu uzuri. Ma'ana mazauna gida idan suna da uzuri, ladan su daidai yake da na wanda suka fita jihadi kenan. Amma waɗanda suka zauna gida ba da uzuri ba, wannan kan ba su daidai da masu jihadi. Sai kuma hadisi ya sake fitowa karara daga Anas dan Malik cikin Sahih Bukhari, lokacin da aka tafi wani yaƙi, manzon Allah ya ce da sahabbai: inna aqwaman bil Madinati khalfana ma salakna shi'ban wala wadiyan illa wa hum ma'ana fihi habasahum al-udhr. Yace akwai ɗansu mutane suna can a zaune a Madina, ba wani titi ko lungu da za mu shiga tsakanin dutse da dutse, ba wani kwazazzabo da za mu bi, ba wata wahala da za mu sha, face suna tare da mu ta fuskar lada, saboda sun so su fito, uzuri ya hana su fitowa. Kamar makafin da suka so fita, uzuri na makantaka ya hana su fita. Guragun da suka so fita, gurguntaka ta hana su fita. Kutaren da suka so fita, marasa lafiyan da suka so fita, duk ba su samu damar fita ba. Allah ce laysa alal ama harajun wala alal a'raji harajun wala alal marid haraj wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yu'adhibuhu azaban alima. Kaga uzuri ne ya hana su fita, dan haka suna da lada. Ina fata an fahimta. Wani ke cewa ya rahilina ila albayt al-atiq laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha inna aqamna ala udhrin wa an qadarin faman aqama ala udhrin faqad raha. Yace ya alhazai, ya karauka na matafiya, ya ayarin masu zuwa aikin haji da umara da kuka tafi kuka bar mu a gida a ƙasa, ko kun tafi da gangan jiki, mu mun riga ku da zuci. Mun zauna ne saboda uzuri, mun zauna ne saboda ba mu da hali. Dukkan wanda ya zauna saboda rashin hali daidai yake da wanda ya je, matuƙar niyyarsa ta je wajen. Ina fata mun fahimta. Sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha inna aqamna ala udhrin wa an qadarin faman aqama ala udhrin faqad raha. Wato kaga musulunci idan kai kyakkyawar niyya sai ka samu lada ko da baka samu damar aiki wanda gari. Shi yasa manzo Allah ke cewa dukkan wanda a cikin yarintarsa da kuruciyarsa yake aiki na gari, idan ya tsufa, tsufa ya hana shi, idan lokacin aikin ya sai an rubuta masa lada. Dukkan wanda a halin zaman gida yake aiki na gari, sai tafiya ta kama shi, ka san a halin tafiya kuma akwai rashin sukuni, sai ya kasa yin wannan aiki, in lokacin ya sai an rubuta masa lada. Ina fata an fahimta. Wato kaga kenan ya kamata kuruciyar mu ta zama ta gari, sai zanto tsufan mu yayi kyau. Idan samartakan mu ya zanto mana aiki na gari, to.
To ko da mutum ya tsufa baya iya wannan aikin, lokacin da duk lokacin ibadar ya zo, to sai a rubuta maka wannan ladan kamar gashi nan kana yi. Allah ce.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون، لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Ubangiji ce innal ladzina tawaffahumul mala'ika, lallai waɗanda mala'iku ke karɓan rayuwarsu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kawunansu, qalu, mala'ikun za su ce da su fi kuntum, cikin wani hali ko kasance, menene dalilin da yasa ba ku fita hijira ba, menene sanadiyar zaman ku a Makka kuka ki tafiya Madina wajen Annabi don ku ƙara wa daular musulunci ƙarfi, don ku zanto kuna cikin sojojin yaɗa musulunci din? Qalu, sai ka ji sun ce kunna mustad'afina fil ard, mutanen Makka sun fi ƙarfin mu, da haka ma muna jin tsoron mu bayyana imanin mu, muka ɓoye shi cikin zuciya. Qalu, sai mala'iku su ce da su alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin ƙasar Allah ba tana da yalwa ba ta yadda za ku samu daman yin hijira a cikinta? Idan a nan an hana ku sallah, ku je can mana inda za ku yi sallah. Idan a nan ba ku sallah sai a ɓoyi kiran sallah ba ku iya a fili, ku je can inda za ku rarraka kiran sallah a sarari mana kowa ya ji. Menene amfanin ku zauna cikin kaskanci ga inda za ku je ku samu damar aiwatar da ayyukan ku na ibada da bautar Allah subhanahu wa ta'ala? Shine alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah din ba ta da yalwa ta yadda za ku samu damar yin hijira cikin ta. Allah ta ulaika ma'awahum jahannam, irin waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa sa'at masira, tur da makoma in ta zanto wutar jahannama. Illa almustad'afina min ar-rijal, sai dai waɗanda suke an raunana su, an fi ƙarfin su cikin mazaje, wan nisa da mata, wal wilidani da yara ƙanana, la yastati'una hilatan, waɗanda ba su da wata dabara ta fita daga Makka, wala yahtaduna sabila, ba su san wata hanya da za su bi ba su sulale su gudu Madina. Irin waɗannan suna da uzuri. Fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum, irin waɗannan Ubangiji ta'ala zai musu afwa. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Ubangiji ta'ala ya kasance mai afuwa ne, sannan kuma ya kasance mai karɓan gafara ne. Dan kara fito da ma'anar wannan aya, akwai riwaya da Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce kana qaumun min ahli Makkah aslamu, ko dan su mutane cikin mutanen Makka sun shiga musulunci, wa kanu yastakhifuna bil Islam, to amma sai suke ɗaukan musulunci irin suna masa rikon sakainar kashi, ba sa bashi muhimmanci. Wata rana ayi sallah, wata rana a ki, wata rana ayi wannan ayyuka, wata rana a ki. Fa akhrajahum al mushrikuna yawma Badrin ma'ahum, sai aka zo sa Abu Jahil suka buga gangar yaki da za a tafi Badar, sai suka tilastawa irin waɗancan musulman masu raunin cewa ku zo mu tafi tare da ku a je a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Kuma sai suka fito aka tafi da su. Fa usiba ba'dhum, waɗansu daga cikin su aka kashe su ko aka je musu ciwo. Fa qala muslimun, sai musulmai suka rinka cewa kana ashabuna haula'i muslimin, waɗannan fa musulmai ne, wani mun san ya musulunta, wani ma mun san ya musulunta, wa ukrihu, amma gashi an tilasta su sun fito yaƙi sun yaƙe mu, har an kashe waɗansu daga cikin su ko an musu rauni ko an kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Fastaghfaru lahum, sai sahabbai suka rinka roƙawa irin waɗancan mutane gafara. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum, zuwa ƙarshen aya. An gane ko? Fa kataba ila man baqiya bi Makkata min almuslimin bi hadhihi al-aya, sai manzo Allah ya aika da dan sako da wannan ayar zuwa ga sauran musulman da ke Makka ba su yi hijira ba.
Cewa mai la uzra lahum, to daga yanzu fa babu wani uzuri na ci gaba da zama a Makka, sai kun fito. Wato kun ga kenan a karan fari an ba da uzuri na zama ga wanda ba su da ikon tafiya, amma daga baya sai aka goge wannan uzurin sakamakon saukar wannan aya. Sannan su mutane waɗanda suke zaune a gari na kafirci ba su samu hijira ba iri biyu ne, a iri uku ne. Kashi na farko, waɗanda suka zaɓi garin kafirci din sama da su je garin imani, mai yiwa saboda wata sana'a da suke yi, ko saboda aiki da suke yi, ko saboda waɗansu harkoki na kasuwanci da suke yi, ko saboda dangi da ƴan uwansu da ke garin suna ganin ba za su iya rabuwa da su ba duk da cewa kafirai ne. Sun fifita zama da kafirai sama zama da mummune. To irin waɗannan mutane hukuncinsu shine kafirci, don sun zaɓi kafirci ne bisa ga imani. Kashi na biyu, waɗanda suna da ikon tafiya amma sai suka ƙi tafiya saboda rauni irin nasu, imaninsu bai nuna ba a cikin zuciya. A zuci ɗin inda za a tambaye su, kuna son kafirai da kafirci? Ba sa son kafirai, ba sa son kafirci. Me kuke so? Musulunci da musulmai. Amma su tafi, raunin imani ya hana su tafiya. To irin waɗannan su ne zalimi anfusihim. Musulmai ne masu sako, duk da an yi musu barazana da wutar jahannama, amma ba za su dawoma a ciki ba, za a yi musu azaba sannan a cire su gwargwadon laifin su, za a yi musu azaba da ƙarshe a cire su a kai su aljanna. Dan duk cikin abin da Allah ya faɗa a cikin jerin ayoyin ya yi maganar wuta, amma bai maganar kafirai ba ne ba. Ubangiji ta ala cewa innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Ba ce fa ulaika kuffarun, fa ulaika mushrikun, fa ulaika kaza, a'a, ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Ita ko shiga wutar jahannama, mummuni mai sako ma zai shiga, kamar yadda hadisai suka nuna. Bambancin shine tsakanin shi da kafiri, kafiri in ya shiga zai dawwama dindindin har abada. Mummuni mai sabo za a yi masa azaba gwargwadon laifinsa, ƙarshe a cire shi akan aljanna, kamar yadda hadisan manzon Allah suka nuna. Ina fata an fahimta. Da haka kalmar zalimi anfusihim ba ta nuna cewa su kafirai ne, don dukkan zalimun li nafsihi mummuni ne. Ubangiji ce summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah zalika huwa al-fadl al-kabir. Jinsin nan guda uku na mutane dukkan su mummune ne. Zalimun li nafsihi, mai zaluntar kansa, ma'ana mutumin da yake da ayyukan sabo, mutumin da yake murtakibul kabira, ya zakewa waɗansu manya-manyan laifuka. Muqtasid, wanda ya takaita akan farillu baya yin nafili. Sabiqun bil khairat, wanda yana farilla yana nafila. Sabiqun bil khairat kenan. Dukkan su waɗannan guda uku sai Allah ya nuna yan aljanna ne, jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Da ya ce yadkhulunaha, kaga wawul jama'a ce, sun kai uku zuwa abin da ya sama. Inda a ce guda biyun ne kawai za su shiga aljanna, sabiqun bil khairat da muqtasid, da sai a ce jannatu adnin yadkhulaniha bi alif tasniya, amma yadkhulunaha hatta zalimun li nafsihi zai shiga. Sai dai bambancin shigan, sabiqun bil khairat zai shiga a karan fari, muqtasid zai shiga a karan fari, zalimun li nafsihi kila ya shiga a karan fari, kila kuma a yi masa azaba. Tunda Allah ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In yana cikin man yasha din sai ya shiga karan fari, in baya cikin man yasha kuma sai an yi masa azaba sannan da ƙarshe a zuwa cire shi akai. Amma dukkanin su yan aljanna ne, saboda an ce yadkhulunaha yuhallawna, kaga wawul jama'a kenan, fiha min asawir min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum, ba ce ba wa libasuhum fiha harir. Wa qalu, kaga dai suna da yawa, alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur allazi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Tunda an gama da yan aljanna sai Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wato jerin ayoyin sai ya nuna mana zalimun li nafsihi, sabiqun bil khairat, muqtasidun, dukkan sayan aljanna ne. Da haka sai aka yi adafin waɗanda ba yan aljanna ba bayan an gama ambaton wannan, wallazina kafaru lahum naru jahannama. Ina fata an fahimta. Da haka kaga zalimun li nafsihi a can shi ɗaya, a nan gurin innal ladina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim, su da yawa kenan. Duk da an ambaci jahannama amma ba kafirai ba ne ba. Dan haka duk wanda ya kafirta irin waɗannan to kaga bai ma san abin da yake ba kenan. Ina fata an fahimta. Dan yawanci waɗanda suke magana akan hijira suna dogaro da irin wannan ayar wajen kafirta dukkan wanda bai fita ba. Sun ce ai kafiri ne, ai kafiri ne.
Amma kuma za su je masallacin kafirai kuma su yi sallah, kuma za su je komai a yi da su a cikin kafirai. Ya za a kai yadda mutane kafirai ne kuma ka je masallacin su kai sallah? Ya za ka aura daga gidansu? Ya za ka saya a hannunsu? Ya za ka ci abincinsu? Ya za ka hau titinsu? Ya za a yi duk waɗannan? Dan me za ka yi da na kafirai? Ina fata an fahimta. To dan saboda haka rashin yin hijira kadai, in mutum bai hijira ba, baka ce masa ya zama kafiri. Sai in ya zaɓi kafirci a zuciyarsa, ya fifita kafirci akan imani, shirka akan tauhidi, nifaqa akan ikhlasi, to wannan ko shakka babu ya riga ya zama kafiri kenan. Ubangiji ta'ala ya ce fa ulaika ma wahum jahannam wa sa'at masira illa almustad'afina, sai waɗanda ba su da dabara fita, so suke su fita amma ba su da dabara, min ar-rijali wan nisa'i wal walidan. Abdullah dan Abbas ce ni da mahaifiyata muna cikin almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal walidan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an yafu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Sai aya ta ƙarshe.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Ubangiji ce wa man yuhajir fi sabilillah, dukkan wanda ya fita zai hijira saboda Allah, saboda neman yardan Ubangiji, ya ji fil ardi muragaman, zai samu a cikin ƙasa muragaman, wurin da zai fake. In dai har ya fita, Allah ba zai hana shi wurin fakewa din ba. Wato al-muragam shine at-tahawul min al-ardi ila al-ard, zai samu wurin fakewa in ya fita daga wannan ƙasar. Ya kasiran, wato wurin fakewa din mai yawa, sai inda ya zaba. Wasa'a, sannan zai samu yalwa da arziki. Dan saboda an faɗi wannan saboda waɗansu daga cikin su sun kasance suna jin tsoron fita daga Makka, don Makka gari ne na kasuwanci, Madina kuma gari ne na noma, su kuma ba manoma ba ne, ba su iya noma ba. Makka yan kasuwa ne, ba noma suke ba, sai dai su sayo kayan abinci. To sai suke ganin idan mun je Madina mu yi mai, ba a kasuwanci a can sai noma, ko kuma ba mu iya ba. To sai Ubangiji ta'ala ke kuɗi da su, in dai kun tafi, Ubangiji ta'ala zai wadata ku sama da abin da kuke samu ta fuskar kasuwa din. Yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a. Wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulih, wanda ya fita daga gidansa yana mai yin hijira zuwa ga Allah, yana mai yin hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma yudrikuhu al-maut. Kaga asalin hijira zuwa ga Allah, hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda hijira zuwa ga Allah take nunawa, wato dan tsayar da addininsa, dan samun bautata masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, dan samun wani abu na duniya ba. Abinda hijira zuwa ga manzon Allah take nunawa, wato hijira zuwa gare shi lokacin rayuwarsa ko wanda yake a madadinsa cikin khulafa'ul muslimin, cikin umara'ul muslimin. Duk inda aka samu wani ya kafa tutan musulunci yana aiwatar da ita, to wajibi ne kan kowane musulmi da yake garin da ba a aiki da musulunci ya yi hijira zuwa ga wajen wannan mai yi. Ashe ana zuwa a yi hijira ne zuwa ga manzon Allah ko wanda yake a madadin manzon Allah. Ina fata an fahimta. Wanda yake a madadin manzon Allah, a samu wani shugaba mai zartar da shari'ar musulunci a ban kasa, da kotuna na musulunci, tsarin tattalin arziki na musulunci, siyasa ta musulunci, to sai a hijira zuwa gare shi. Kila yana da waɗansu kurakurai da sabo, wannan bai hana ya zama amirul mu'minin ba, bai hana a yi masa mubaya'a ba, dan ba ta aka yi ba sharadin mubaya'a sai ya zama ma'asumi da baya laifi. Dan mu lura da wannan ƙwarai da gaske. Yawanci mukan soki shugabanni a sakamakon laifi, ba wai dan su ba musulmi ba ne ba, wannan kun kuskure ne. Abin da ake so ai, wato in dai mutum ya zama musulmi, in har mutum yana son musulunci zai aiwatar da wani kaso a cikinsa, wajabat alayka wilayatuhu, dole ne sai kai masa wilaya, ka so shi, ka kaunace shi gurgudan abin da yake zartarwa, yake aiwatar na musulunci. Amma kuskure, laifi, ai shi ba masumi ba ne ba. A cikin gwamnatin Sayyidina Abubakar Siddiq an samu waɗansu abubuwa da yayi waɗanda waɗansu sahabbai suna ganin ba daidai ba ne.
Amma bai hana su yi masa mubaya ba. Ali bin Abi Talib jinkiri yayi sai da aka yi wata 6, shi bai yi mubaya'a ba, shi kuma bai kafa ƙungiyar tawaye ba, amma dai yana nan a cikin gari ana sallah da shi komai da komai. Har sai bayan wata 6 sannan ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce na tabbatar kai ka cancanta ka zama amirul mu'minin, kai ka cancanta ka zama halifan manzon Allah. Yace amma ka san me yasa ne jinkirin mubaya'a? Ai ina ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a nemi shawarar su in za a yi maka mubaya'a, amma sai aka yi banza da ni. Kage akwai wannan damuwar a zuci. Yace amma wallahi har a zuci na tabbatar kai kafi kowa cancanta a cikin, amma saboda ba a nemi shawara ta ba sai na ga cewa ba ɗauke na bakin komai ba. Ko shakka babu Ali bin Abi Talib kuma yana cikin wanda ya kamata a nemi shawarar su, dan ko ba komai Ahlul Bait ne, dan ko ba komai mijin Fatima ne. Fatima kuma annabi ya ce tsoka ce a jikina, abin da zai faranta mata zai faranta mun, abin da zai bakanta mata zai bakanta mun. Kuma shi yake aurenta, shi Ali bin Abi Talib. Kaga ai dan cikin gida ne, ba a gefe yake ba. Saboda haka ya kamata a nemi shawararsa. To kaga a nan gurin duk da wato kaga yana ganin ga wani abu an yi ba daidai ba, amma bai kafa ƙungiyar tawaye da adawa ba. Abinda kawai yayi shine dai ya dan yi jinkiri ba a ganin sa kwana biyu, daga baya kuma ya huce kuma ya zo aka ci gaba. Haka duk yawanci za ga waɗansu ɗaiɗaikun sahabbai suna ganin kaza an yi musu ba daidai ba, kaza an yi musu ba daidai ba, wuri kaza Umar yayi laifi, a Usman yayi ba daidai ba, amma hangar su a fahimtar su. Amma wannan bai taɓa sa su kafa ƙungiyar tawaye ba da rikici don su dara al'ummar annabi gida biyu. Duk wanda kaga yayi ƙoƙarin ya dara al'ummar annabi gida biyu, to so yake cimma buƙatar sa kadai. Amma dukkan mutumin da yake so ya cimma buƙatar addini, so yake kan al'umma din ya haɗu, amma ba zai yadda ba a yi irin burin burin ɗin nan cikin rububi kai ya haɗu ba tare da manufa ba. Kai ya haɗu ala kitabillah wa sunnati rasulillah wa ala dawi fahmi sahabati rasulillah. Wato kai ya haɗu akan littafin Allah, abin da ya inganta na hadisan manzon Allah bisa ga fahimtar hadisi da Qur'ani din da sahabban manzon Allah suka yi. To kaga kai ya haɗu akan manufa kenan, akan an san ina za su yi. Amma kai ya haɗu akan son zuciyarka, akan son zuciyata, akan son zuciyarsa, wannan ba zai kai mu ko ina ba, zai kai mu gaci ba. Da haka hijira zuwa ga Allah, hijira zuwa ga manzon Allah. Yayin da kai hijira sai ka tafi wani wuri inda babu gwamnatin musulunci a wajen, babu wani shugaba wanda yake a madadin manzon Allah. Kaku Allah ce wa man yuhajir fi sabilillahi wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, sharadin kenan. Ya hijira zuwa ga Allah da manzansa, summa yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta riske shi a hanya, faqad waqa ajruhu ala Allah. Ko shakka babu ladan sananan tabbata a wajen Ubangiji. Duk da yayi hijira a hanya kafin ya je garin hijiran ya mutu, yana da lada a wajen Ubangiji. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Ubangiji ya kasance mai gafara ne, Ubangiji ya kasance mai jin kai ne. Wannan ayoyi suna ziga sahabbai, suna kwadaitar da su wajen yin hijira. Haka kuma wannan ayoyi suna ziga mummune da kwadaitar da su wajen yin hijira. Har yanzu aka samu wata gwamnati da take aiwatar da musulunci, kuma kana da ikon zuwa ka je ka tallafa mata dan musuluncin ya ci gaba, wajibi ne kai hijira zuwa gare ta, ka kaurace wa inda ba a yin wannan aiki da musulunci. Ina fata an fahimta. Wa idza darabtum fil ardi, Ubangiji ta'ala ce idan kun yi tafiya cikin ƙasa, ad-darbu fil ardi as-safaru kenan. Amma ad-darbu bil ardi shine shafar ƙasa wajen taimama. Idan an ce daraba bil ardi, kaga daraba ya ta'addi bil ba, ya zama al-masu kenan. Daraba fil ardi ya zanto as-safaru kenan. Idan daraba ya ta'addi bil fa ko bi fi, idza darabtum fil ardi wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salah, babu laifi akan ku ku tauye sallah. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lalle kafirai sun kasance makiya ne mabayyana a gare ku. Wannan aya tana cewa babu laifi in kun yi tafiya ku tauye sallah, qasru sala. To shi kuma al-qasru qasrani, akwai kasrun fil kamiyya, akwai kasrun fil kayfiyya. Kasrun fil kamiyya, malam yasa kake surutu ne? Kasrun fil kamiyya rage adadin rakawo'i, raka huɗu ta dawo biyu, shine kasrun fil kamiyya, kam kenan, rage adadi. Akwai kuma kasrun fil kayfiyya, rage sifar sallah din, rakawo'in suna nan amma sifar ce ka rage. To wanda ake nufi a wannan aya? Hal huwa kasrun fil kayfiyya, rage adadin rakawoyi ake nufi? In mun ce adadin rakawoyi ake nufi, to wannan aya ta zanto kenan madogara akan sallan kasaru. An gane ko? To amma kuma sai ya zanto sallar kasaru za a yi ta ne kawai in ana cikin jin tsoro, dan Allah ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in ba a cikin jin tsoro ba za a yi kasaru ba. Idan ko muka ce ayar tana magana ne akan kasrun fil kayfiyya, Rage sifar sallah ake buƙata, ba rage adadin raka'o'i ba. To wannan sallah sai zanto ana magana ne akan salatul khawf. Da haka Allah ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Kuma sai ta zanto ayar gaba ɗayanta din kanun labarai, labaran dalla dalla. Wa idza kunta fihim faqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Sauran bayani sai gobe da yamma, bayani sai gobe da yamma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.